In kana sallah a gida, matarka in ta lura sai ta ga yadda kake sallah, sai ta gyara waɗansu kurakuranta ita kanta. Wani lokaci kuma kai ne zaka sa mata ido ta yi sallar a gabanka ka gani. Wanda kamar yadda muka sani, mata an ba su a baya da yawa akan sha'anin addini, musamman sallah. Wanda mun sani sallan nan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ita ce farkon abin da za a fara yi wa mutum hisabi a gobe kiyama cikin haƙƙoƙin Allah. Inna awwala ma yuhasabu alaihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-salah. Farkon abin da za a fara yi wa mutum hisabi a ranar lahira shine sallah. Manzo Allah ya ce idan sallar ka ta cika, to duk sauran ayyukan ba za a tambaya ba. Amma idan sallar ka ta samu matsala, to komai sai an bincika. Saboda me? Saboda in dai sallar da kake maimaita ta sau 5 a kullum baka iya ba, to ina ga azumin da sai sau ɗaya kake yi a shekara? Ba za ka iya ba. Ina ga aikin hajjin da shi sai sau ɗaya za ka yi a shekara? Duk ƙwazonka, duk kuɗinka, baka isa kai hajji biyu a shekara ba. Amma sallah saboda muhimmancin ta, sau 5 Allah ya ce ka maimaita ta. To a sau 5 ɗin da kake shekara 50, 60, 40 baka iya ba, sai abin da kake yi sau ɗaya za ka iya ba za ka iya ba. Shi yasa Sayyidina Umar yake faɗa, faman dayya'aha fa huwa lima siwaha adiya. Duk wanda ya wulaƙanta sallah, to sai ya fi wulaƙanta sauran al'amuran addini. Kuma yana daga cikin amfanin sallah gyara ɗabi'un mutum. Idan kaga mutum yana alƙawari, baya saba alƙawari, to ya koyi sallah, yana kula da lokutan sallah, domin Allah ya sanya mana lokutan sallah don su koya mana alƙawari. In dai ka iya kula da lokacin asuba, ka zo ka yi akan lokaci, azahar ka yi akan lokaci, la'asar, magriba, isha, to ba za ku taɓa alƙawari da wani ka saba masa ba, dan ka saba kula da lokaci. Wanda kuma kula da lokaci abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwa. Shi yasa Allah ya saukar da suratul asri dan ya nuna mana muhimmancin lokaci. Imam Shafi yana cewa da Allah bai saukar da wata sura ba a Qur'ani duka sai wal asri kadai ta ishi yayi wa mutane hisabi da ita. Law ma anzalallahu ala khalqihi illa suratul asr lakafatuhum. Da Allah bai saukarwa da bayi wata sura ba sai suratul asri, wacce tana nuna lokaci da muhimmancin lokaci. Yace wallahi da ya isa Allah ya hukunta kowa, saboda shi lokaci a cikin sa ake komai, a cikin sa ake aikin alheri dan a dace, a cikin sa ake na sharrin ma ai asara. Kuma masu hikima suka ce duk dan Allah ya nuna maka muhimmancin lokaci, sai maka agogo a zuciyarka, a kirjinka. Zuciya kamar agogo ce, in ka lura da kyau yadda agogo yake bugawa haka zuciya take bugawa, daidai da daidai. Shine Larabawa suka ce daqqatu qalbil mar'i qa'idatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Bugawar zuciyar mutum wai tuna masa ake rayuwar nan fa sakan sakan ne da mintuna. Shi yasa za ku ga idan mutum ya mutu, in likita ya zo kansa, farkon abin da yake taɓa shine me? Bugawar zuciya. In ta tsaya, to rayuwa ta ƙare, agogonka ya tsaya. Da haka yanzu babu kuma wani sauran lokaci. To duk dai dan muhimmancin lokaci, bayan Allah ya saukar da suratul asri, wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, sahabbai sun kasance duk lokacin da suka haɗu da juna sukan ce makaranta wa junanmu suratul asri, mi wa kan matashiya, mi wa kan mutumi, sai su karanta wa kansu suratul asri sai a rabu. To duk dan muhimmancin lokaci Allah ya dora mu akan ibadar sallah, dan mu koyi sallah, dan mu koyi kula da lokaci, dan mu koyi kulawa da dukkanin wani alƙawari, kuma dan ta tsaftace mana ɗabi'unmu daga munana zuwa kyawawa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce utulu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala innas salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Ka ba abin da muka saukar maka na littafi kuma ka tsai da sallah. Ka sani ita sallah cikin amfanin nukanta tanha 'anil fahsha, tana hana ayyukan alfasha, wal munkar kuma tana hana ayyukan munkari. Sai Allah ya ce wala zikrullahi akbar, lalle ambatan Allah babban al'amari ne. Sallah ta ƙunshi dukkanin nau'in zikiri. A sallah akwai takbir, in takbir zikiri ne to akwai shi a sallah. A sallah akwai qira'atul qur'an, in qira'atul qur'an zikir ne to akwai shi a sallah. A sallah akwai tasbih, in tasbihi zikiri ne to akwai shi a sallah. Akwai ruku'u, akwai qiyam, akwai julus, waɗanda dukkanin waɗannan harakat ɗin Ana kiransu da suna zikiri. Shi yasa babu wani zikirin da ya kai sallah, domin duk wani abu da ake kiransa da suna zikiri Allah ya kunsa shi a sallah. Amma zaka sha mamaki, yau za a samu mutum a ce sunansa Zakiru amma ya bar sallah. Wanda zikiri yake wannan? Da haka ya ƴan uwa masu albarka, lallai lallai mu je mu kula da sallah. Ita ce silatun bainal abdi wa rabbih, kyakkyawar alaƙar da take ƙulla tsakanin bawa da mahalicci. Shi yasa manzo Allah ya ce innal musalli yunaji rabbahu. Lallai mai sallah ganawa yake da Allah. Shi yasa a hadisin Abu Hurairah cikin Sahih Muslim, idan mutum ya kabarta sallah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah yana amsa maka koda baka ji. Idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu azza wa jalla hamadani abdi. Wa idza qala al-abdu arrahmanir rahim ko arrahmanir rahim, qala Allahu azza wa jalla athna alayya abdi. Wa idza qala al-abdu maliki ko maliki yawmiddin, qala Allahu azza wa jalla majjadani abdi. Wa idza qala al-abdu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala Allahu hadhihi bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al. Wadaka lokacin da mutum yake sallah, shi yasa ga wanda ya san sallah, ga wanda kuma yake da imani, da wanda yake jin gardin imani, baya kosawa da sallah. Duk wata damuwar duniya in ta sa ka gaba, kula da sallah, musamman farilla zuwa nafila. Ba wata damuwa da za ta damu bawa ya lizumci sallah, wallahi sai Allah ya yaye masa. To amma zaka ga mutane saboda ba su san muhimmancin sallah ba, ba su damuwa da ita, sai kaga kullun damuwa ta aure su, kullun suna cikin damuwa. Amma ga sallah nan ita ce maganin dukkanin wata damuwa. Kai hatta matsalar mantuwa nan da kake gani, in kana sallah ba za ka yi mantuwa ba. Mantuwa ta aure ka sai dai in baka kula da sallah. Sawa'an mantuwa ce ta karatun Alƙur'ani ko mantuwa ce ta hidindimin rayuwa. An ce wata rana wani mutum a zamanin da ake ɓoye dukiya a cikin ƙasa, ake yin abin da Larabawa suke ce da shi rikaz, lokacin da babu banki, idan mutum yana da kuɗi da yawa yana so ya ɓoye ya adana, sai ya samu tukunyar ƙasa sai ya zuba, sai ya je ya haƙa rami sai ya binne. Da wani mutum cikin tabi'ai ya taɓa ɓoye kuɗinsa a cikin ƙasa, lokacin yana samu da yawa, ba shi da matsalar rayuwa. To amma ana nan ana nan, wata rana sai buƙata ta matso shi, yana buƙatar kuɗin, to amma kuma sai ya manta ina suke. Domin irin haka yana faruwa, ka yi ajiya saboda daɗewa kama manta ina ka ajiye. Yayyayyayi ya tuna ya kasa, sai ya zo wajen Imamu Abu Hanifa ya tambaye shi, na yi ajiya kuma ina buƙatar ajiyar amma na manta ina ajiyar take. Sai Abu Hanifa ya ce je ka kai sallah za ka tuna. Yana kabbara sallah raka'a farko sai ya tuno inda kuɗinsa suke, sai ya ƙarasa sauran a hankali. Bayan ya gama ya je ya binciko kuɗinsa ya gansu kuma kamar yadda suke. To shine aka ce ya zo ya tambayi Abu Hanifa, ya akai kasan haka? Yace to na farko dai sallah babu abin da ya kai ta tsada, tafi wannan kuɗin naka tsada. To shi kuma shedan a sharrinsa da kiyayyarsa ga ɗan adam, da ya barka ka samu ladan sallah cikakke, to gwanda ya tuna maka yadda kuɗinka suke, ka yi asarar sallah ka samu kuɗin. Da haka ya kamata mu fahimci wannan, sallah tana da matuƙar alfalu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadisin Uthman ibn Affan, hadisin Humran, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala, ya kyautata alwala, sahabbai suna gani, sai ya ce man tawadda'a nahwa wudu'i hadha thumma salla rak'atayn la yuhaddisu fihi ma nafsuhu dakhala aljanna. Duk wanda ya salla raka'a biyu rakkin rak bayan ya kyautata alwala, kuma ya zama a sallar tasa bai yi zancen zuci ba, bai tuna komai ba sai Allah, to take Allah yakan masa tukuici ne da gidan aljanna. Haka ya ƴan uwa masu albarka, mu kula da salloli kama da na farilla zuwa na nafila. Wani zaka samu yana da ƙwazon yin nafilfili amma kuma bayi da himma da ƙwazon kula da farilla.
To mu sani duk ladan da ake samu a nafila sai fa in farilla ta cika. Inda a ce mutum zai rayu baya nafila ko ɗaya, amma yana kula da farilla, zai shiga aljanna insha Allah. Yasa Imam al-Bukhari ma yayi babi, babun wanda ya takaita da sallolin farilla da sauran ayyuka na farilla zai shiga aljanna. Sai ya kawo hadisin Sufyan ibn Abdullah, ya ce wata rana muna zaune sai wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ara'aita idza sallaitu al-maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltu al-halal wa harramtu al-haram wa lam azid ala dhalika shay'a adkhulu al-janna? Yace ya ma'aikin Allah, ba ni labari, in dai na tsaya da sallolin farilla ni ba zan yi nafila ba, in dai na tsaya da azumin farilla ni ba zan yi na nafila ba, in na tsaya da zakkar farilla ni ba zan yi ta nafila ba, in na tsaya da aikin haji na farilla nai sau ɗaya ni ba zan sake wani ba, ba zan yi nafila ba. A adkhulul janna, zan shiga aljanna? Manzo Allah ya ce bala, zaka shiga. A wata ruwayar ma ya ce bala wa abihi in sadaqa. Manzo Allah ya rantse ya ce na rantse da wanda rayuwar ubansa take hannunsa shine Allah, in dai ya tsaye akan haka zai shiga aljanna. Gashi kenan farilla ita ce akan gaba kafin nafilfili. Ka kwana kana sallar nafila ka rasa sallar asuba a jam'i, kayi asara. Gwanda ka kwana kana baccinka amma ka zo kai sallar asuba a jam'i. A hadisi kudusi, hadisin Abu Zar al-Ghifari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ba wata hanya da bawa na zai samu kusanci da ni da soyuwa ta a gare shi sama da hanyar farilla. Shi yasa Ibn al-Jawzi a cikin Talbisu Iblis ya ce shedan yana hanyoyi da yawa da yake cutan mutane. Wasu zaka ga shedan ya cuce su a baban aqida, ya jefa su shirka. Wani kuma shedan ya buga ya buga ya sa shi shirka ya kasa. To in ya kasa da kai a babin aqida sai ya dawo da kai babin bid'a. Wani sai kaga ba shi da matsalar aqida amma akwai bid'a. Idan ya gagara ya sa ka kai bid'a, ya ce to sai ya zo ya nuna maka falalan nafilfili ya mantar da kai farilla. Sai kaga kana da himma da ƙwazon nafila amma farilla ba ka da katabus. To ka sani har yanzu shedan ya cuce ka. Haka yake bi, yana da hanyoyi iri daban-daban wanda a ƙarshe sai ya kai ka ya baro ka. Allah madaukakin sarki ka tsare mu, Allah ka tsare mana addinin mu, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka tsare mu, ka tsare iyalan mu, ka ba mu ikon sauke nauyin da ka ɗora mana game da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne kuma dukkan ku za a yi muku tambaya akan abin da aka ba ku kiwo. Sai annabi ya ce mai gida mai kiwo ne akan iyalansa kuma sai an tambaye shi. Da so da dama zaka ji wani lokaci mace za ta kawo ƙara a wajen iyaye ta ce mijina baya sallah. In dai yana da wadata sai a ce to ke ina ruwanki, kabarinsa daban naki daban. A'a, kabarin ta koda nata daban nasa daban, amma suna da alaka. Ba za ka taɓa samun dama ka kwanta lafiya lau a kabarinka ba matuƙar baka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka game da iyalanka ba. Da haka matuƙar kana so ka zauna lafiya, ka kwanta a kabari lafiya, to lallai bayan ka yi hidimar kanka ta kare kanka daga wuta, to dole ne kuma sai ka yi hidimar iyalanka wajen su ma kaga ka kare su daga wuta.